A yau muna 16 ga watan 1 shekara ta 2025, wanda ya daidai da 16 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Kotun Shari'ar Musulunci da ke Sharaɗa Hisba, ƙarƙashin mai shari'a Alƙali Sani Tanimu Hausawa, ta yi umarnin da wani magidanci mai suna Sabo Shehu Kabara ya halarci zaman kotun a ranar 20 ga watan 1 shekara ta 2025 a gabanta. Umarnin ya biyo bayan yadda matar mutumin mai suna Maimunatu ta yi ƙararsa a gaban kotu, tana neman rabuwar aurenta ta hanyar kul'i. Kotun kuma ta yi umarnin a kai masa takardar gayyata. Duk inda ake zaton za a gan shi ya ƙi yarda a gan shi. Kotun ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa ta yi umarni da ɗan aiken kotun ya tura masa saƙon gayyata ta wayarsa, kuma nan ma saƙon ya ƙi zuwa. Kotun ta aika masa da saƙo ta kafafen yaɗa labarai don ya halarci zaman a ranar 20 ga watan 1 shekara ta 2022. A nan kuma mai ba da shawara na musamman a ɓangaren ilimi na ƙaramar hukumar birni, Injiniya Muktar Umar Kabara, ya yi jinjina da yabawa ga gwamnan Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, bisa tallafin kayan makarantar yunifom da ya raba wa ɗaliban firamare. Ya kuma yaba wa shugaban ƙaramar hukumar birni, Honorable Salim Hashim, bisa jajircewarsa wajen ci gaban ilimi. A wani labarin kuma, a ci gaba da ziyarar gani da ido, sabon shugaban hukumar da ke kula da masu ƙananan sana'o'i ta jihar Kano, Honorable Abubakar Ahmad Bichi, ya kai ziyarar gani da ido a kwanar Ungwaggo da kuma unguwar Buguji, inda ya tattauna da shugabancin masu sana'ar haɗa tukunya da masu sana'ar sayar da kayan miya, tare da tabbatar musu da cewa gwamnatin Kano na sane da su, kuma nan ba da jimawa ba za ta bunƙasa sana'o'insu. Ƙarshen takaitattun labaran kenan na Global Hausa. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, ni Fatima Adamu Aliyu da na karanta nake cewa na bar ku. Takaitattun labaran kenan na Global Hausa. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, ni Fatima Adamu Aliyu da na karanta nake cewa na bar ku.